Jama'a, barkanmu da lokaci. Sunana Khadija Rabi Indabawa. Shin ko da yawa daga cikin matasa sun san illolin shan miyagun ƙwayoyi? Yau a fannin namu na Lafiya Uwar Jiki ya zanta ne da Dr. Sagir Garba, ƙwararren likita ne a ɓangaren ƙwaƙwalwa da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda ya yi mana bayani akan illolin shan miyagun ƙwayoyin. Ku biyo ni domin ji daga bakin likita.
Da yawa a cikin al'umma mun san yanzu yanda matsalar shaye-shaye take so ta nemi wurin zama, kuma take zama barazana ga lafiya da kuma makomar al'ummar ƙasarmu da jiharmu ta Kano. Illolin da matsalar shaye-shaye take haifarwa, kamar yadda muka sani, da yawa mu masu sauraro da masu kallon mu za mu iya gasgata cewar watakila a cikin unguwanninmu mun san mutum ɗaya ko ɗaiɗaikun mutane da muka san suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda kuma haka ya ja musu sanadiyar ƙila suka bar zuwa makaranta, wanda shi ma illa ne. Sannan ko ya sa suka hasara aikin da suke yi sakamakon an yi kore su daga wurin aikinsu, ko kuma wannan matsalar shaye-shaye ta sa suke aikata wasu miyagun laifuka. So shi ma duk waɗannan illoli ne. Sannan kuma ko kuma ya zama ƙwaƙwalwarsu ta taɓu, ta da ta shafi gangan jiki da matsalar ƙwaƙwalwa da kuma matsala abin da ya shafi zamantakewa da matsalar aiki da kuma matsalar karatu da kuma sauransu, da matsala da ya shafi al'umma baki ɗaya. In muka yi magana a matsalar da ya shafi gangan jiki, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, har mutum, musamman idan mutum ya zama ya dogara da miyagun ƙwayoyi, abin da ake ce ma cutar addiction. So yana haifar da matsala ga hunhu, ma'ana lungs, yana haifar da matsala ga kidney ɗin mutum, ma'ana ƙoda, yana iya jawo illa ga zuciya, yana iya jawo illa ga liver da sauran dukkan sassa na jikin ɗan adam. Haka nan ita ma ƙwaƙwalwa yana iya jawo mata matsala, brain ɗin kenan. Idan muka yi magana kuma akan illolin da yake kawo a abin da ya shafi lafiyan ƙwaƙwalwa, ma'ana mental health issues kenan. So yana iya jawo rashin lafiya na depression, yana iya jawo anxiety, yana iya jawo cutar da muke ce ma substance use disorder, ma'ana addiction, ma'ana dogaro da miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma yana iya jawo mutum ya samu taɓin hankali ma sakamakon amfani da miyagun ƙwayoyi. Yana iya sa mutum ya riƙa jin kamar ya kashe kansa, ko kuma ya ji kamar ya illata wani, ko kuma ya kashe wani. To duk wannan illoli ne da yake da alaƙa da lafiyan ƙwaƙwalwar ɗan adam. So abin da kuma ya shafi na matsala na zamantakewa, ɓangaren karatu, yana iya sa mutum, ƙila matashi ya fara makaranta, ana tafiya tiryan tiryan. Daga zaran matashi ya fara ko ya shiga ya tsunduma cikin amfani da miyagun ƙwayoyi, sai kaga ya fara guje-guje, ma'ana yana gudu daga makaranta, bai son attending ya je makarantar da sauransu. Wani ƙarshe ma ya zama ya bar zuwa makarantar kwata-kwata, ko kuma ya zama sakamakon mutum ya rashin kyawun sakamako da sauransu. Duk illoli ne ga harkar da ya shafi ilimin mutum. Wajen aikin yi kuma yana iya sa mutum ya zama an bashi warning ko a ba mutum query, ƙarshe wasu ma har a kore su daga wurin aiki saboda sakaci, ma'ana mutum yana rinjayar da shan miyagun ƙwayoyin nan akan aikin da ya dace ya yi a wurin aikinsa. So bayan haka kuma akwai illar da ta shafi na zamantakewa a cikin iyali. Wani lokacin ƙila miji yana amfani da miyagun ƙwayoyi ko kuma mace, ya zama akwai kamar rashin samun tashin hankali da kuma faɗace-faɗace a cikin iyali, ko kuma ya zama ana cin zarafin iyali, ko kuma ya zama cewar amana da kuma yarda da take a tsakanin iyali ya yi ƙaranci, ma'ana iyaye ya zama cewar sun ba su yarda da ɗanɗansu saboda ya tsunduma cikin wannan matsalar. So abin da ya shafi kuma kamar sana'a ko kuma tattalin arziki, zai iya gurgunta tattalin arzikin mutum in the sense that zai iya jawowa mutum ya zama ya asarar ɗimbin dukiya a sakamakon wannan abu. So kuma yana iya faɗawa cikin matsaloli kamar na sace-sace a cikin al'umma, kuma abin yana iya jawo matsala kamar na hauhawar laifuffuka a cikin al'umma. Yana iya jawo haɗarurruka a cikin al'umma, saboda wasu da zaki ga direbobi, musamman na manyan motoci da sauran direbobi, wasu suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wasu haɗarurrukan sanadiyyan waɗannan miyagun ƙwayoyin da suke afkuwa.
Dakta, wane shawara za ka ba wa al'umma da su kaucewa shan miyagun ƙwayoyi, duba da irin illolin da ka bayyana mana suna da shi?
To, shawarwarin da za a bi wajen magance waɗannan, za mu iya raba su matakai-matakai. Da farko, iyaye ya zama sun sa ido akan 'ya'yansu, suna ba su damar da za su yi tattauna da su, suna jin matsalolinsu. Sannan kuma iyaye su yi bibiyan wane yara ko kuma wane abokanai yaransu suke mu'amala da su. Yana faruwa ne asali daga abokanan da yara suke ko kuma 'ya'yansu suke ta'ammali da su. Sannan kuma iyaye su zama abin koyi na gari ga 'ya'yansu, saboda wani ƙila yaron ya fara shan miyagun ƙwayoyi ne sanadiyar ya ga iyayensa suna sha, ko da sigari ne kuwa. So bayan haka.
Da fatan dai matasanmu kun ji irin illolin da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yake kawowa. Sai kuma wani makon da yarda Allah za ku ji mu da ci gaba.
Da Dr. Sagir Garba, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a fannin namu na lafiya uwar jiki.